Da fatan ka yi min zane na.
Ina na go hotonki? Ba a waya kika tura min ba? To tun a ranar ma ni na goge shi.
Ka goge?
To me zan yi da shi?
Shi kaɗai ne da ni fa, akan me zaka goge min hotona?
Zan tsaya ina kallon ki ne?
Aikin banza, aikin wofi. A haka zaka ƙare, ba za ka taɓa ci gaba ba.
Amma na yi miki uzuri da yiwuwar ke 'yar mahaukata ce.
Ha, kai me haka?
To idan ka ƙara kiran wannan namba, sai na ci maka mutunci. Banza, shashasha, ba gidaje.
Matan nan bar kanta ta bada nan ba ta ce in ka zo ka kira ta.
Ni ma ta kirawo ni, amma ni ma ta rama abin da kai wa mahaifiyar.
Amma baba, wannan yare sai na ci mata mutunci.
Kai? To wallahi ba zan ƙyale shi ba, mama ba ni wayar.
To me zaki masa?
Igiyar So labari ne na soyayya, labari ne na ban al'ajabi, labari ne na ban dariya, wani lokacin ma har da ban haushi. Igiyar So.
Ko da wannan yarinya ta ƙara kiranka, da Allah ka kaɗaga.
Wallahi sai na ɗaga.
To ba iyaye na ka zaga ba, naka ka zaga. Kuma wallahi idan ka ƙara kiran wannan layin, sai na ci maka mutunci, hukuma ce za ta raba ni da kai. Banza kawai, jaki.
To Allah sa dai mama ta aure bace.
To sai me? Me zai faru?
Hakan yana nuna kin ƙara kiransa kenan ko?
A'a, ba nan masa bace.
Saboda haka yanzu ka ƙara kiranta.
Wallahi baba, yarinyar nan za ta raina ni.
To umarnin kanka zaka bi ko umarni na zaka bi?
Igiyar So labari ne na masoya guda biyu tsakanin mace da namiji, inda allura take ƙoƙarin tono garma, to sai dai ba a san inda gizo ke tsakar ba, ta ina ta fara, ta ina za a ƙare. Igiyar So, Igiyar So.
To amma me yasa baka neme ni da wannan matsalar ba? Ai ka san ina tare da masu faɗa aji a ƙasar nan.
Ai kowa zai iya faɗin haka, saboda abu ne wanda yake a bayyane.
Kuma zan tabbatarwa da mutane maganar da nake faɗa gaskiya ce.
Igiyar So a wannan tasha tamu ta Arhouse Film Production a YouTube channel ɗinmu za mu riƙa kawo muku wannan shiri misalin ƙarfe 8 na dare duk ranar Litinin. Igiyar So, mashirin shirin da kuma ba da umarni shine Nura Mustapha Waye, darakta daraktoci.
Wai kai ina zaka tafi da ni ne? Eh, na ga ba mu bi hanyar gida ba.
Gurin fa inda zan je mu gaishe.
Ba fa zan je ba, ba zan je gidan inna ba saboda baka gaya min ba. Dan me ba za ka gaya min inda zaka kai ni ba?
Gidan inna ne in zani sai na faɗa miki?
Ba zan je ba.
Ya kafa ta
A da sauƙi. Amin.
Ko dai sai an koma asibiti.
Ka san ciwon talaka yana zuwa yana tafiya. Ka yi haƙuri kawai ka ji da nauyin da kake yake bisa kanka. Shin wai kuwa Sadiya tana garin nan da yaran nan?
Wallahi ni ma abin da nake magana kenan yanzu. Amma za su mutu makaranta kwanan nan yanzu sai in kawo miki su su kwana.
A'a, ba sai ka kasu ba. Ni da kaina zan je in dibo jikokina.
Ina lamarin Sadiya ne, ni na rasa me ke damunta. Abin nata kullum gaba yake ƙara yi. Ina iya ƙoƙari na. Abu ₦100 ba ni iya kashewa in ba na tuna da cewa suna gida su ma za su tuna. Tun da na fara aikin na wallahi iya ƙoƙari na nake ga ina kyautata musu. Amma kullum abin nata gaba yake ƙara yi. Babu ƙarai ne. Ga rashin godiya. Ban san me ke damunta. Ni nake ganin ko dai haƙura zan yi.
Ka yi haƙuri. Abin da nake so da kai, ka ci gaba da yi mata nasiha. Ka san al'amuran nata har da ƙuriciya. In kana yi mata nasiha, wata rana za ta bari.
A inda kin san Sadiya ba za ta ji nasiha ba. Duk yadda abin kike zaton ta wuce haka. Abin nata girma yake
Abin da nake so da kai, duk aure wanda aka ce akwai 'ya'ya a tsakani, sai ka haƙuri. Ka ci gaba da yi mata nasiha, wata rana za ta bari insha Allah.
Uncle ɗin makarantar bokon mu wai ya ce in dai ba a kawo kuɗi Kuɗin boko ba, wallahi sai ya koro mutane.
Ramla, ba na faɗa mai ki faɗa musu ba, me ya faru?
Na faɗa musu mana, haka suka ce wai ba su yarda ba.
To tun yaushe ake yin ƙarya?
Mama, Abba ne fa.
To in Abba ne, ashe fa babanku baya ƙarya ko? Mana ga kayana, wallahi ni ma a gajiye nake. Sai ka taimaka ka wanke mana ko gaba ɗaya tunda ka haɗu da na yaranka.
Amma tun ɗazu nake kiran ki zo ki bani sabulu, kika ki magana.
A lokacin a gajiye nake, ina kwance ina son in huta. Kuma na san halinka, in ka fara kiran mutum yadda ka san makaho za ka yi ta kiran shi, ka kira shi in ya fito ba abin da za ka gaya mishi sai hirar banza. Shi yasa ban fito ba. Yaran nan, me kuke ci ne wai?
Baba ne ya to mana da abincin da ake rabawa a makarantar ta tsotse, kuma daman yunwa muke ji.
Mustapha, abincin ta tsotse ‘ya'yana suke ci? Ba ni shi nan.
Wai dan Allah dan Allah, me yasa kike mun wannan rashin mutunci? Akan menene zaki ringa yin irin wannan? Ba daidai ba ne fa.
‘Ya'yana, Mustapha, ba za su faci abincin almajirai ba.
Malaminmu kuma a makarantar Islamiyya ya ce a daina zubar da abinci.
Idan zaki rashin mutuncin ki daina yi a gaban 'ya'yanki. Don wannan ba wani abu ba ne illa kina koya musu muguwar ɗabi'a.
Muguwar ɗabi'a ta wuce wace ka ɗora su kanta. Barinsu da yunwa da kake yi. Idan da gaske kake yi, ka ɗauke su mana ka sa su a makarantun masu kuɗi. Ka dinga kawo musu kaji da abubuwa masu daɗi. Ka ɗauke su ka saya musu mota su dinga yawo suna jin daɗi, sun san babansu yana ƙaunar su. Amma ka bi ka addabi mutane kana ce ɗabi tarbiya ɗabi'a ɗabi'a. Kai da Allah ka bar su cikin talauci da azaba kana magana wai tarbiya da ɗabi'a. Kai ka.
Malam Mustapha. Lafiya dai?
Lafiya lau.
Za ka ci min lafiya lau. Wai me yasa kake so ka ringa koyi min damuwa ka ne? Kullum da ita kake shigowa, da ita kake fita. Malam Mustapha, kaka ce na yi katsalanda a cikin rayuwarka. Amma bai kamata tsakaninmu kana ɓoye min damuwarka ba, ya kamata ka bayyana mu.
To, ka san yadda rayuwar ta kasance sai haƙuri. Sannan kuma akwai aiki da nake son canja. Na je gurare da yawa. Har yanzu ba wanda suka tuntuɓe ni. Ko kana da labarin wani guri da za su ɗau ma'aikata?
Haba Malam Mustapha. Kar ka shiga sahun mutanen da suke ganin koyarwa ba bakin komai ba mana. Ka sani kun baka samu ta hanyar kuɗi ba, koyarwar da kake al'umma kake koyarwa za ka samu lada gurin Ubangiji. Wallahi in ka biya ruɗin mutane za su yi ta ziga ka ne suna fusata ka. Allah yana sane da kai, in baka samu a nan ba, a gaba za ka samu.
Malam, amma na gode ƙwarai da tunatarwar nan. Saboda idona ya riga ya rufe, babu wani abu da nake hange illa in ga na bar wannan aiki.
Ka ƙara haƙuri. Ka san gwamnati sabuwa ta yi alkawarin za ta dube mu ɓangaren ilimi. Ina da yaƙinin insha Allah wannan ji a jikina za a yi mana ruwa.
Wannan sabuwar gwamnati Allah ya dafa mata.
Kun je makaranta? Ga man gaskiya.
Kaka, na kawo miki ruwa ne?
Wani ruwa za ki kawo mata? Kin ajiye ruwa ne a gidan nan da za ki kawo mata? Ke tashi nan duba.
Tashi.
Tashi, bari mu tashi, ai mai nema ya rena nazari.
To yanzu in ba masifa ba, kuɗin na ai ba fiffike gare su ba, balantana su ce za su fita ko za su yi tashin sama. Yanzu idan kuɗin ke ɗaga min wannan abin. Babu? A'a. Anya yaran nan ba ku ɗau kuɗi na ba.
Ni dai ban ɗauka ba. Ni ma ban ɗauka ba. Ni ma ban ɗauka ba.
Sadiya, ko da nake zargi na ɗaukar maki kuɗi.
To Hajiya, wani sani abu a duhu wanda yake neman abin da zai sa a cikin shi in ya ga galala aya afkawa kawai zai yi.
Salamu alaikum. Na yau ke ce a gida?
Kuɗina ne ya bata a cikin gidan nan. Kuɗina ne ya bata.
Sai aka ce wa ya ɗau kuɗin.
Ni na sani ne, ai da ma mutane nawa ne a cikin gidan. Da
Ke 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 Sadiya ke. Idan kina cin ƙasa to ki kiyaye ta shuri.
Me dai? Daga faɗan gaskiya?
Mahaifiyata za ki involve cikin wannan iskancin da kika zo da shi yanzu? Ba ki san cewa zaman ta kike yi a cikin gidan nan ba, ba dan ita ba wallahi da tun na yi san da
To ka fitar da ni mana, kai kana tunani idan ka fitar da ni daga wata tsiya shi a cikin gidan naka, ka fitar da ni ai taimako na kai. Kai ka.
Ɗale ta, ɗale ta. Rabu da ita. Ko ba komai ta ci arzikin 'ya'yanta.
Ba ita ce waccan ba.
Ni kam ki taimaka mana, ki rufa mana asiri. Ki fitar da mu daga cikin wannan talauci da azaba da nake ciki. Dan Allah ko aron kuɗi ne a bashi ya jinga juyawa. Hajiya, a hankali a hankali ya biya shi. Zan iya daga Dubai, a'a China, ko ina ne ni zan iya zuwa. Ni kawai a bani wannan kuɗin in je in juya kuɗi na in fita daga cikin wannan talaucin da ya dame mu. Tunda shi ba zai iya ba, Hajiya. To shi kenan, na gode sosai. Alhamdulillah. Allah ya kusan raba yari da barawo. Wannan talauci dai da muke ciki. Wannan talauci dai Allah ya kusan fitar da ni daga ciki.
Sadiya, ke da wa kike yin wani? Kike ta tona mun asiri.
Hajiya Safina ne. Ai na gaya maka. Tuntuni tun kwanakin baya na gaya maka cewa ka je ka samu Abdu Alhaji Nazir, ba abokinka ba ne ba? Me yasa baka je ka same shi ka ce ya baka jari ba ka dinga juya ka fitar da mu daga cikin wannan talauci? Ka ki zuwa. To bari ni ka ji. Na fara tambayanta kuma wallahi ba abin da zai iya hana ni na je har ofis ɗin shi na roƙe shi. Ya bani kuɗi na yi jari saboda ni na gaji da wannan rayuwar, na gaji da wannan talaucin da muke ciki. In kai abin bai dame ka ba kana wucewa ana tuttura ma baki, ni kam na gaji.
Kar fa ki manta shi ma da yake da abin duniyan fa ba fa wayansa ne bashi ba, Allah ne bashi. Kuma ni kullum na gode wa Allah a matsayin da ya ajiye ni, na gode masa. Kuma bari in gaya miki abin da baki sani ba, babu wanda ya kai mai kuɗi san kuɗi. Ya fi ki san wannan kuɗin nasa. Don haka ni ba wani taimako da zai mun, in ma zai taimaka ya min addu'a ni ma Allah ya bani, ai ba wayansa ne bashi ba.
Da Allah can da Allah. Me haka? Me wannan wani irin magana kake yi ne?
Ni dan Allah can.
Kawai dai abin da ba za ka iya ka nema ba ka faɗa ba za ka iya nema. To wannan kuɗin da ni tunda kai ka kasa ni zan nema da hannuna tunda kai ka kasa yi wa kanka.
Dan Allah Sadiya, ki fahimci rayuwa. Ki sani duk wani ɗan adam da Allah ya halitta akwai matsayin da ya ajiye shi. Kuma Sadiya, ca nake lokacin da nake neman ki, kamar za mu haɗe juna saboda soyayya. Me yasa sai da muka yi aure za mu zama maƙiya?
Saboda na ga baka da niyya fitar da mu daga cikin wannan masifar da muke ciki. Ko wannan ma laifi ne? To in dai wannan haƙurin da na yi na zauna da kai baka gode mun ba, baka ce Allah ya sanya min albarka ba, ai ba za ka zage ni ba.
Ina jin tausayin ki Sadiya a lokacin da zuciyata ta buga saboda ɓacin ranki. Amma ba za ki gane wane ne ba, wataƙila sai bayan na mutu bana duniya.
A lokacin za ki ringa neman wane ne za ki zauna da shi ki ji daɗi.
To waye gaya maka idan ka mutu zan tada hankali na? Ai a lokacin da ka mutu a lokacin ne zan ga zan fara rayuwata. Kuma kai kana tunanin cewa idan na rasa ka zan yi kuskure in ƙara auren talaka kaman kai? Ai wallahi sai dai in aure mai kuɗi. Ana nan kan dubi ɗakin da muke. Duba. Ko plasta babu. Ka zo ka ajiye ni cikin gida, ka je ka kama min gida mai kyau mana da ni da 'ya'yana. Ka zo ka haɗa mu da wani ɗaki kamar akurki, ko silin babu. Kwali ne fa.
Amma dai cewa nake kwalin.
Ba ni da na ka ƙyale ni, ni da ma bacci nake ji. Ai a lokacin da ka mutu a lokacin ne zan ga zan fara rayuwa ta. Kuma kai kana tunanin cewa idan na rasa ka zan yi kuskure in ƙara auren talaka kamar kai?
Doctor, lafiya? Kaga doctor, lafiya, lafiya, ka faɗa mana abin da ke faruwa dan Allah. Lafiya, doctor?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku, na mutu, na lalace. Mustapha, ka bani ni kaɗai da yaran ka oyo cikin wannan masifar talauci da wannan shek dangin nan naka. Wanda dangin da ba su iya riƙe kansu ba, ba za su riƙe ni da 'ya'yana wayo.
Alhamdulillah, yau kwana 3 da aka yi sadakar Mustapha. Allah mun gode maka, Allah ya ji kanshi, Allah ya rahama mai, Allah ya sa ya huta. Ba zai yi ba mu bar iyalin Mustapha su shiga wani matsala, saboda mu san halin da za su shiga ba. Abin da ya yi, kai Musa sai ka ɗauki matan guda biyu, ni kuma sai in ɗauki Murtala, sai in tafi da shi.
Wannan shine kaɗai abin da za mu iya yi wa yayan, domin ya dubi zumunci, ba za mu bari bayansa ya tozarta ba.
Allah Ubangiji ya saka muku da alheri ya kuma biya ku ladan wannan zumuncin.
Amin. Mun gode. Sai kuma batun gadonsa, ina tsammanin ba wasu abubuwa ya bari da yawa ba. Ina roƙon ki dan Allah ina a taimaka a bar ma yaran nan gadon nan nasa.
Ni na yi masu duniya da lahira, ai ni ma mai masu ce in ina da shi Musa. Sadiya, ban ji kin ce komi ba. Wannan shine zai sa mu ɗauke miki nauyin da zai yake bisa kanki, tunda kin ga ke ma marainiya ce, wanda in kin gama idda zai sa ki samu miji ki yi aure ke ma.
Hajiya kenan. Shi yasa kuka kirkiro wannan abu? Ɗauka man yara?
Haba Sadiya, kada ki sanya komai cikin ranki.
Hajiya kenan. Daga farko dai kun zo kun haɗa muguntar ku kuka zo kuka same ni. Farko tukunna kin ce wai za ku riƙe yara. A kun bar musu gado. To yanzu me aka yi? Kin bar musu gado kuma kin ɗauke su kin tafi da su.
Kar ki gaya mana magana banza, Sadiya.
Kai da Allah ba da dakata. Ai na bar ku kun yi naku ko? Yanzu ni za ku bari in yi abu in faɗa muku abin da raina yake so.
Lalle ta Musa, bar ta hida abin da take so.
Abin da nake so ku sani shi. Dama can Mustapha shi yake kulawa da ku, shi yake ciyar da ku. Ko ƙarya nake yi ne? Saboda haka in kuka ɗauki yara na ba abin da za ku tsinana musu, sai dai wahalar da sun da za ku yi. Don haka ni ku bar min yara na, zan kula da kayana. Ku je can ku ƙarata. Kowa ya je ya yi da kanshi.
Sadiya, mu yake dole mu riƙe wa'annan yaran. Saboda haka muke dangin ubansu. Duk tsiyanmu, duk talaucinmu, mu muka zama masu haƙo, mu muka zama dole gare su.
Hajiya, wannan fa ke kika sani. Ni dai ba zan bar yara na su je su wahala ba. Saboda haka ni zan riƙe kayana, ban cewa kowa ya riƙe min yarana ba. Lokaci ne yayi da za su ji daɗi, da za su san cewa suna da uwa.
Ƙarya kike yi, mu ne muke da iko akan yaran nan ba ke ba.
Saboda ku kuka haifan min su ba? To bari in gaya maka wani abu. Ba wanda ya isa ya raba ni da 'ya'yana. Da a ce yanzu ku masu arziki ne Hajiya, sai in dinga ɗaukar su ina kawo muku su. Amma ba zan ɗauki 'ya'yana in kawo su shafi tsiyen da kuka shafa wa babansu ba.
Ki dakata haka Sadiya, wallahi banda albarkacin yaya da na ɓarar da ke a nan gurin wallahi.
Dakata Musa, rabu da ita. Tashi mai tahiyar mu. Ba zai yiwu ba, yau Mustapha kwanan shi 3 da mutuwa. Abin da za a gaya mai a kabari ne ba zai mai daɗi ba, a ce yau kwanan shi 3 da mutuwa. Mun zo gidan shi mun tada hankali. Tashi mu.
Dan Allah ki yi haƙuri.
Ke!
Yaya kuma haka? An ce kuma wai kakan mu koma wai ba kuɗi. Wallahi yunwa ni ma yunwa nake. To ai ni ma yunwa nake.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Irin masifa. Ku shiga jiki. Ku shiga ciki. Ina zuwa, bari in shirya in je nemi mana abin da za mu. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ah. Salamu alaikum. Dai haƙuri da mu. Na san dai abin wahala da shi, amma a yi ta haƙuri.
Wallahi ba komai, Sadiya.
Da Allah Hajiya, kin yi wa Alhaji magana akan makarantar yaran nan? Wallahi koro su aka yi daga makaranta. Ni ko ba zai bani kuɗin jarin nan ba, ya taimaka ya biya musu karatun nan. Yaran nan ba wanda suka sani sai shi, sai Alhaji Nazir. Dan Allah dan Annabi a taimaka mana.
Da kin haƙura, kin kama wata hanya.
Safina, ban gane in bi wata hanya ba. Ya za ki min haka? Ko in ce ya za ku yi min haka? Eh? Ba ni da uwa, ba ni da uba. Ba wanda na dogara da shi a duniya a yanzu sai shi. Ta yaya za ki ce mini in je in nemi wani wuri? Idan ko ba ku taimake ni ba, waye zai taimake ni da Allah? Wannan wani irin masifa ne haka?
Ki haƙuri Sadiya. Ba na so ki kuka. Dan Allah ki haƙuri. Ki je ki same shi. Wataƙila in ya ganki zai iya taimaka miki. Ki haƙuri.
Wallahi wata baiwa Allah ce ta zo tana neman ka, shi ne nake ce mata da akwai dokoki a nan wajen. To amma na ga ta matsa, na ga tana kuka, amma ta ce matar abokin ka ce.
Matar abokina. To wace ce wannan?
Wallahi ban gane ko ba su.
Ta shigo, ce ta shigo. Wa alaikum. Sadiya?
Na'am.
Ke ce?
Ni ce, Alhaji.
Wa ya kawo ki ofis ɗina?
Tambaya na yi, Alhaji, har sai da aka kwatanta min na zo. Alhaji, dan Allah ka taimake mu. Wallahi kai ne kaɗai gata na yanzu. Ba ni da kowa sai kai. Yaran nan wallahi wahala suke ta sha.
Dakata da Allah Sadiya, dakata. Ina dangin mijinki ne? Ya za ki zo ki riƙa takura min? Ni fa tsakanin na fa da Mustapha fa abota ne kawai, ba wata tsiya ba. Kuma babu wata tsiya da ya tsina namun da har za ki zo ki takura min lallai sai na yi wa 'ya'yansa ko kuma na yi muku wani abu.
Alhaji, waye dangin nashi? Ba shi yake taimaka musu ba. Yanzu kuma babu Mustapha. Gaba ɗaya cikin tashin hankali nake. Ka rufa mana asiri ko.
Abin da zan sa a cikina da ni da yarana in samu.
Ni fa ba zan iya ɗaukar nauyin 'ya'yan da bari na haife su ba. Wannan shine magana. Ki haƙuri.
Ka yi haƙuri don Allah, Alhaji. Ka yi haƙuri. Ka taimake mu.
Naji, ki koma gida, zan zo in same ki har gida. Amma dan girman Allah kar ki ƙara zuwa ofis ɗina daga yau.
Allah, ba zan ƙara zuwa. Sai ka zo, Alhaji. Na gode.
Wani irin masifa ne haka? Akwai wata mata za ta fito daga cikin ofis ɗina yanzu. Ku kalle ta da kyau. Daga yau kada wani ya ƙara bari ta shigo kamfanin. Kuma duk wanda ya ƙara bari ta shigo kamfanin nan, wallahi a bakin aikinsa. Ko kukan me za ta yi, ko kukan jini ne, kar ku bata ta shigo. Na gaya muku.
Sannu da zuwa, Alhaji.
Uban waye ya tura min wannan yarinyar ofis ɗina? Tambayar ki nake, waye tura min ita ofis ɗina?
Ofis ɗinka ta je, Sadiya? Na shiga uku.
Kin ga, kar ki min wata irin kisa ta taku ta mata. Idan ba ke kika nuna mata ofis ɗina ba, wa zai kai ta? Ha kawai yarinya ta sani a gaba ta takura min, sai ka ce ni na dora mata talaucin da Allah ya dora musu. To billahi allazi la ilaha illa huwa, idan yarinyar nan ta ƙara zuwa ofis ko ke ko gidan na yarinyar nan ta ƙara zuwa, ki tattara kayanki ki bi ta. Tana fita ke ma za ki fita. Na gaya miki.
Ya, ina maganin zazzaɓi?
Wai mai kemis ɗin ya ce wai ba zai ƙara ba mu albashi ba, wai saboda yana bin ki kuɗi, wai baki ba shi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku zauna, bari in kai ta asibiti. Daga can zan wuce gidan Alhaji Nazir. Wataƙila samu wani abu. Kun ji?
Na da lafiya.
Babara. Bari in shiga daga ciki.
A'a. Ba kowa a gidan. Sun fita unguwa.
Safina ce ta ce maka ka gaya min cewa ta fita unguwa?
Eh, ta ce kan bari kowa shiga.
Ba damuwa. Da Allah ka gaya mata cewa Zainab ce ba lafiya, ina son kai ta asibiti. Ta taimake ni ko da menene.
Da Allah ki haƙuri ki tafi kawai. Hajiya da Alhaji sun man gargaɗi akan kar ki ƙara zuwa ƙofar gidan nan in baki shiga ciki. Da Allah ki tafi.
Ba damuwa. Na gode.
Je ki mana. Inda wace ɗayan ne ma ba rashin mutunci zan mata ba, dan ma ke ina ɗan ganin mutuncin ki ne sama sama. Ki tafi mana. Mu ma ai ba biyan mu ake ba, kawai dai haƙuri muke yi zaman gidan nan. Wata nawa ba a biya ni ba, sai ke ma da kike zuwa maula.
Ce mata ta daina tsokana na.
Ka yi haƙuri, ka ji ai kai babba ne ko? Zauna. Ke kuma me yasa kike tsokana?
Mama, mun tashi daga nan ina za mu koma?
Wallahi Ramlat, ni ma ban sani. Duk ƴan uwana da dangina suna ƙauye. Ban san kowa a nan ba. Ni ma tunanin da nake ta yi kenan.
Mama, mu koma gidan Inna Sauda mana.
Ramlat, ya za mu yi mu koma gidan Inna Saude? Wallahi tsoro nake ji na koma. Kuma gashi kuma ni na kasa riƙe. Ashe abin da babanku yake yi ba ƙaramin abu ba, ni kuma na rena.
Salamu alaikum.
Mama, kamar murya Alhaji mai gidan nan.
A'a, ai gobe ne wa'adin mu zai ƙare ai. Ba shi ba ne, amma bari in
Salamu alaikum. Ina lafiya lau, ina gajiya.
Lafiya lau.
Ya yara?
Alhamdulillah.
To ina fata dai kowa lafiya.
Eh, alhamdulillah.
To kwana biyu zaki ga ban bullo ba Sadiya. Wallahi al'amuran ne sai a hankali. Amma dai ina fata kowa kalau.
Eh, to lafiya ma sai dai abin da ba a rasa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Sannu da zuwa malam.
Yawwa.
Barka da zuwa.
Ki wanke ake ne? Ha? Ya na ga ke kaɗai ke wanke na ƴan tayin nake.
Murtala da Zainab ba su dawo ba. Ramlat kuma na aike ta.
To.
Bari in kawo maka ruwa na ta sha rana.
Ƙwarai kuwa. Ka ruwan nan shi.
Ko za ka shiga daga ciki?
A'a ina. A gidan shara kike ne sannan kika fara wanke wanke.
Eh.
Ah.
Ko za ka shiga ne ka canza kaya? Sai in haɗa da kayan wankin yara.
Anya. Ai ke bari tunda zan je gaisuwar mu ta gidan su Ma'azu. Na gama na da dare sai ki haɗa ki. Ba gama ba ne?
Ai, aikin da na yi kenan. Na tura ta ne wurin Rufa ta je ta abin nan murza mana taliya.
Kai. To Allah ya daɗe ta lafiya. Yawwa na ce ya maganar adashin nan naku ne?
Ai ni ce ɗauka ta gaba.
Yawwa. Nawa ne ma?
2,000 ne malam.
To kin ji. Abinda za a yi yanzu akwai wata buƙatar da ta taso min ta gaggawa. Da haka ina buƙatar 2,000 nan in kin ɗauka.
To, malam, akwai ɗan na ce dama zan yi wa yaran nan.
Buƙatar uba bata fita da yaya ba. Me ke damun ki ne, Sadiya? Ni ne ubansu. Haba. Ki bari in na haɗa ɗan albashi na na wata 3 haka zan cire miki abin da ya kamata ya wa yaran gaba ɗaya. Kin ji ko?
To malam.
Allah ya miki albarka.
Amin.
Yawwa.
Sadiya? Sadiya! Ya na ga kina bacci.
Daga zuwa kwantar da yaran nan ne bacci da ke ni.
Sadiya? Me aka dafa ne?
Tuwon dawan nan ne malam da ka turo ɗazu. Shi ne muka dafa.
Wallahi na ɗauka da yadda amma gaskiya to ina ji sabon tuwo ya kama ki Sadiya. Allah. Ba zan iya cin dawa ba.
Alaikum.
Alaikum salam. Malam, sannu da zuwa. Sannu da zuwa.
To su mu kawai sai na gane su. Shine na ce su zo mu shigo gidan.
To masha Allah. Sadiya, mun zo ne mu baki haƙuri akan abubuwan da suka faru. Babu shakka sharrin shaiɗan ne. Na ɗauka cewa ba ni da haƙƙi akan iyalan Mustapha. Sai 'yan kwanakin nan duk sanda na kwanta bacci sai riƙa mafarkin ki da ke da yaran a cikin wani mummunan yanayi kamar yadda na tsince ki a yanzu. Sai na gane cewa hakan da na aikata ban kyauta ba, kuma duniya ta ta zanto mara amfani. Babu shakka mun taso tun muna ƙuruciya da Mustapha. Bai kamata a ce na bar iyalansa a cikin mummunan yanayi irin wannan. Ban kyauta ba. Amma dan Allah ki haƙuri.
Babu komai Alhaji. Ai komai ya wuce. Gashi Allah ya saka musu da wani uba wanda yake ɗawainiyar su kamar shi ya haife su.
Duk da haka ni ma suna da haƙƙi a kaina. Da haka shi yasa na zo yanzu ina so zan ɗauki guda biyu daga cikinsu. Zan saka su a makaranta kuma zan ci gaba da riƙe su a hannuna ina kula da su. Kawai dai zan bar miki karamar ki ci gaba da kula da ita, amma dai ni zan ci gaba da ɗaukar ɗawainiyar ta har zuwa girman ta.
Ba komai, alhamdulillah, hakan yayi. Wallahi hakan yayi. Allah ya saka maka da alheri. Washe da
Na ji wajen kakarsu mun gama magana. Dukkansu su ma sun yi godiya kuma sun amince da wannan buƙata har da Musa. Dan yanzu haka ma Musa ya dawo ma kamfani na ya fara aiki.
Mun gode sosai Alhaji.
Ga wannan. Nan. Kai ma ina miƙa godiya a gare ka. Da riƙe riƙon da kai wa'annan yaran. Allah ya saka.
Allah ya saka da alheri. Allah ya ji kan mahaifa. Allah ya mayar maka wannan abin da kai a gidan aljanna. Allah ya saka da alheri.
Ki riƙe ke ma.
Don Allah ki yi haƙuri da abubuwan da suka faru a baya. Ba yadda zan yi ne, kullum a cikin kuka nake ina gaya ma Allah. Amma na gode wa Allah tunda hankalin mijina ya dawo gare ni. Ni ma yanzu jin daɗin zama nake da shi. Ki yi haƙuri.
Hai, na ji daɗin jin wannan labari. Allah kuma ya sa ku fi haka.
Amin amin. Ina so na gaya miki, insha Allah, ƙawata, yaranki sai sun zama abin alfahari a cikin mutane.
Allah ya sa, na gode ƙwarai da gaske. Na gode.
Ba komai. Amma akwai magana da nake so na gaya miki. Ina so don Allah ki daure ki je wajen dangin mijinki domin ki ba su haƙuri akan abubuwan da suka faru, domin har yanzu suna fushi fa da ke.
Na sani, amma kuma ina jin tsoro da kunya da abubuwan da ya yi musu. Amma dai zan daure, zan daure in je in gamsu in ba su haƙuri.
Ki daure ki je.